Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina kashi na 43. A karo na biyu Aliyu ya sake kwankwasa ƙofar banɗakin yana kiran sunanta. Ya san tana ciki, amma haka kawai yake kira. Dan bayan ya dawo ya shigo da silinda da ya tsuguna yana ƙoƙarin haɗa shi da jikin gas kuka. Sai kawai yake ta kallon inda ta tsaya jiya a kicin ɗin lokacin da yake canza firij ɗin nan waje. Sai ya ga kamar ba gaske ba, kamar wani mafarki ne ko kuma wani tunani ne da ya ƙare a lokacin. Da haka har ya gama ya hawo sama, ji kawai yake babu abin da yake son gani illa ita. Ya ganta da gaske, ya ƙara tabbatarwa kansa cewa tana nan. Bayan kiran da ya na biyu sai ƙofar banɗakin ta buɗe a hankali, amma ba duka ba. Kawai wata 'yar siririyar hanya da ya hango idonta ɗaya da kuma wani ɗan ɓari na fuskarta. Sannu da dawowa, muryarta ta faɗi daga ciki. Thank you, ya amsa yana tsaye yana kallonta. Yana shirin ya ga me za ta yi. Sai ta ce, don Allah ga fa lafaya ta nan akan gado, dan ɗauko min. Sai da kusan sakan 2 suka wuce yana kallonta kafin ya fahimci me ta ce. Ya juya ya kalli kan gadon sannan ya sake kallonta. Me za ki yi da ita? Ta ɗan yi shiru kafin ta ce zan saka ne. Sai ya gyaɗa kansa sau biyu. Kuma maimakon ya juya ya ɗauko sai kawai ya ƙara matsa jikin ƙofar sosai. Muryarsa ƙasa-ƙasa da kuma mamaki ya ce, saboda ni za ki rufe jikinki? Kin manta ai da muka kwana jiya ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya maganganun sun yi mata girma a cikin kanta. Kuma bayan idonta ya hasko mata abin da ya ce ɗin, ta ji a lokaci guda tana shirin jin abin da ta ji a wancan lokacin. Sai kawai ta ce, don Allah ka miƙo min. Ok. Ga mamakin ta ya amsa kai tsaye sannan ya juya ɗin. Ya je ya ɗauko lafaya tana kallonsa ta zirin ƙofar ya sake dawowa sannan ya miƙo mata. Har da guntun murmushin jin daɗinta lokacin da ta ɗan ƙara buɗe ƙofar kaɗan tana miƙo hannunta wai za ta karɓa. Sai kawai ji ta ya haɗa da lafaya da hannun nata gaba ɗaya ya janyo ta waje. Bayan shan mata da ya mata har da tsoro ya bata, ya sa zuciyarta ta buga a ƙirjinta lokacin da ya saki lafayar ƙasa ya ta kuma ya riƙe ta gaba ɗaya a cikin hannayensa. Gaya min ina kike so ki rufe, sai in rufe miki, ya faɗi yana kallonta. Ta shiga ƙoƙarin ƙwace tana faɗin ba ko ina, kawai so nake dama na amfani da ita. Amma ya ƙi sakinta, sai ma ji ta ya sa hannu yana cire band ɗin da ke riƙe da gashinta. Wannan ma zai rufe ki, ya faɗa lokacin da gashin nata ya sauka akan kafaɗinta. Bayan mamakin da ya nuna a fuskarta, ta yi ƙoƙarin ƙwace ribon ɗin amma ya ɗauke hannunsa. To don Allah bari na shafa mai, kar jikina ya bushe. Ta faɗi tana ƙoƙarin sake fita daga hannun nasa. Amma yadda idanunsa suka nuna mata babu alamun ya ji abin da ta ce ɗin. Kawai yana kallon kafaɗinta ne inda gashinta ya sauka. Ta ga kamar yanayin idanunsa ya canza a lokaci guda. Sai kuma ya yadda ribon ɗin nata da ke hannunsa, sannan ya taho da hannunsa jikinta. Ta ji kamar sai da ya ware yatsunsa da duka hannu biyun sannan ya zira su a cikin gashinta ta ƙasa jikin wuyanta. Ya matso da fuskar tata, ya ɗora goshinsa a kan nata sannan ya rufe idanunsa. Kuma da ya fara motsa yatsun nasa a cikin gashinta, ba shiri nata idanun suka rufe ita ma, tare da yin ajiyar zuciya da bata san tana riƙe da ita ba. Sakanni 1, 2, 3, har kusan 10 suka wuce a hakan, kafin abin da ya faru jiya ya dawo cikin kansa. Hotunan suka fara watsuwa a ciki bi da bi. Hannayensa ya fara gani riƙe da juna. Sai wani hoton ya zo lokacin da Ahmad ya riƙe ta suka bar wajen. Sai wani hoton lokacin da ƙofar ɗakin ta buɗe akan fuskar Ahmad da ke tsaye cikin tashin hankalin da bai taɓa gani a tare da shi ba. Sai kuma wani lokacin da idonsa ya kai kan Anisa, kwance akan gadon cikin jininta. Ba shiri a lokaci guda ya zare hannayensa gaba ɗaya daga jikinta, sannan ya baya da sauri. Saurin da ya sa Safina ta buɗe nata idanun ita ma tana kallonsa. Ta ga ya zura hannayensa duka biyu a cikin aljihun wandonsa a lokaci guda, sannan ya shiga taka baya yana kallonta. Ki shirya, ina ƙasa idan kin gama. Iya abin da ya furta kenan ya juya ya fita daga ɗakin, ya bar ta tsaye da mamakin abin da bata ma san menene ba. A tsaye a gaban madubin Rashida ta kalli kanta fiye da ƙirgen yatsun hannunta. Wai me ta rasa ne? Me ya bata da shi a abubuwan da aka lissafa game da mace? Ai ba ma kowace mace bace irinta. Irin matan da farinsu ke da ɗaukar hankali. Dan har yau har gobe tana lura da ko waje ta je, sai mutane sun yi mata kallon da ya haura ɗaya.
To idan haka ne, me yasa rayuwarta za ta dinga hargitsewa akai-akai? Me yasa za a ce har a wannan gaba bata kama wani ƙwaƙƙwaran abu da za ta kalla a rayuwarta ba? Ita ba aure ba, ba kuɗi ba, sannan karatun ma da ta ita manta take da babinsa kwata-kwata. Tunda ba wani abu ya taɓa tsinana mata ba, tun daga ranar da ta karɓi kwalin nata har yanzu. Ta tuna lokacin da suka gama sakandare da Safina ta dage sai ta yi karatun nursing. Da aka samu matsala ta zauna a gida har kusan shekara 2 bata samu makarantar da take so ba. Haka ta dinga yi mata dariya tana faɗar maganganu, ganin ita ta fara jami'a a lokacin. To gashi tana zaune a gida har Safina ta je ta yi karatunta ta gama, ta samu aikin da aka dinga biyan ta kuɗaɗen da har yau ba ta jin ta same su. Dan dai ita hanyar samun kuɗinta idan ba mahaifiyarta ba, to daga samari ne. Yanzu ko bata ma san me ya faru ba. Dan bayan wasu samarin nata da ta nema ta rasa babu gaira babu dalili, to waɗanda suka rage gaba ɗaya yanzu ta kasa gane kansu. Babu ta yadda za a yi su ɗauki kuɗi su bata ba tare da sun nemi wani abu daga gare ta ba. Wani abu da ta tsana har cikin ranta, take ganin ita ba za ta iya ba. Ba don komai ba, kawai ita baya gabanta ne kwata-kwata. Shi yasa ko aure ba wani damun ta yi ba. Idan ka ɗauke wannan shagalin bikin da ake yi, to ba ta marmarin komai na cikinsa gaba ɗaya. Ita babban burinta a duniya shine ta ji kuɗi a jikinta, ta yi sutura ta kece raini, ta riƙe waya, ko ma ta sai motar da za ta kere kowa a duk inda ta je. Kawai ya zamana duk inda za ta ratsa a rayuwarta ita ce a sama. Ita kowa zai kalla ta burge shi. Saboda hakan shine abin da ta taso da giɓinsa a cikin rayuwarta. Shine abin da ta rasa tun daga tasowarta, kuma shine abin da ta yi wa kanta alƙawarin za ta nema a duniya nan da kowane irin ƙarfi. Shi yasa bayan ta girma ta mallaki hankalin kanta, sai take ganin idan har za ta cika wannan buri nata, to dole ne sai ta fara kawar da Safina daga hanyarta. Dan ta yarda cewa ta fara rasa komai ne tun daga lokacin da Safina ta shigo rayuwarsu. Tana iya tuna farkon dawowarsu wannan gidan lokacin da auren iyayenta ya mata a farko. Duk wanda ya shigo gidan nan zai neme ta da ‘yar tsarabarsa, saboda ita ce ƙarama duk a cikin gidan a sannan. Musamman a ce Juma'a ce, to duk wanda ya shigo gaishe da gogo daga manyan mutane har samari zai danƙa mata wani abun ko ma ya ja ta da wasa. Amma tun daga lokacin da ƙafafun Safina da ƙanwata suka shigo cikin gidan, sai komai ya juye kamar an sa tsinke ne an juya waina a tanda. Ya zamana da hankalin mutanen ya koma kansu, don gogo ba ta barin kowa da labarin rayuwarsu da kuma nuna tausaya musu. Shikenan sai ɗib kowa ya manta da Rashida. Marayan jikokin gogo suka maye gurbinta. Aka ce su ne abin tausayi, su suke buƙatar kulawa, su ne ba su da uwa, su ƙaddara ta yi wa rayuwarsu gibi. Ba ita ɗin da ake ganin cewa da ƙarfi da yaji mahaifiyarta ta datse igiyar aurenta suka taho ba. Don haka da wannan ƙudurin ta tashi, na son ta cimma burinta na farko wajen kawar da Safina daga hanyarta. Gani take idan har ta da kusa da ita, to dama ce da tauraruwarta za ta sake ɗagowa, musamman a idanun mutanen da suke kallonta ba komai ba. To amma idan ta lura, kamar tunda ta taso ɗin akan wannan burin take, kamar bata motsa ba, ba ma inda ta je. Ko yaushe ƙoƙarin ganin ta kawo ƙarshen Safinan take, amma kuma abubuwa ba sa tafiya yadda take so. Ko ta samu nasara a wani ɓangaren, sai kuma wani abin ya sake buɗewa ya danne wannan nasarar tata. Gashi wai an zo gaɓar da Safinan ta yi aure ta batta, duk kuwa da irin kutun gwila da suka yi ƙoƙarin shirya auren, amma sai da ƙaddara ta shammace su. Ita a yanzu ba auren Safinan ne ya fi damunta ba, yadda aka dinga zuzuta gidanta da kuma alamun da ta gani cewar wanda ta aura ɗin yana da abin hannunsa. Shi kenan sai tauraruwarta ta ci gaba da haska fiye da tata? Waye ma zai tuna da ita idan har tana kan wannan tudun guda biyu na aure da kuma wadatar rayuwa? Ta shaƙi iska a hancinta ta fesar, tana jin yadda ƙirjinta ya mata nauyi, sai ta ƙara kallon fuskarta a cikin madubin. Idan ta ajiye wannan tunanin kuma a gefe ta ɗauko zancen Tahir, sai ta ji kamar bayan zuciyarta har cikinta ma ya murɗa. Yadda ta dinga ganin kamar ta jefi tsuntsu biyu da dutse guda zai taya ta kasara Safina, sannan za ta samu wasu kuɗaɗe. To sai gashi maimakon hakan abubuwa suna ta lalacewa. Kuɗin ma da ta fara murnar samun su babu wani abu da za ta ɗaga ta ce sun yi mata, fiye da rabinsu a wajen mahaifiyarta suka tafi. Gashi yanzu wannan layi da suka sa a gidan kuma aka ba su yaƙinin aikinta, an samu gagarumin matsala. Da har ta fara tunanin komai zai tabbata, auren ya ƙare kafin dawowar Tahir, ta yadda za ta ƙara samun wani abu mai kauri a wajensa. To yanzu komai ya koma baya, kuma bata san ta yadda za ta kamo bakin zaren ba. Dan abin da Anta Hajar mahaifiyarta ta ce ta yi a ranar da ta gaya mata batan abin asirin nan, kwata-kwata ba abin da take tunani ba ne. Cewar wai ta ɗebo wasu daga cikin kayayyakin Safina.
Akwai malamin da ta tabbatar idan aka kai masa kayan, to zai yi aikin da ya fi wannan ma da suka yi. Ba wai ta ƙi hakan ba ne, tunaninta shine har yaushe. Har yaushe za a yi aikin kuma a samu nasara. Ba ta san lokacin da Tahir zai dawo ba, kuma ba ta ma son ta hango cewar ya dawo ɗin ba tare da ta yi wani ƙwaƙƙwaran abu da za ta kare kanta a wajensa ba. Ta ja tsaki sannan ta koma ta zauna tana wani tunani. Ko dai mahaifiyarta ta ce ke neman ɓata mata al'amura. Tunda ai da farko komai tsakaninta da Tahir yana tafiya daidai, sai da ta fara bata wasu shawarwari tukunna, sannan aka shiga samun matsala. Shawarwarin da take gani wai za su fi kawo musu kuɗi. Ta rufe idanunta tana tunanin wannan matsalar ma da aka samu ta ɗauke wannan kayan asirin da aka kai gidan Safina, duk zai iya zama kamar laifin mahaifiyarta ta ne. Tunda ita ta sa ta kira malam nan a waya, ta shaida masa dukkanin abin da aka yi da ma inda suka saka asirin a cikin gidan. A cewa ta wai idan ya ga ƙoƙarinsa zai fi sakar musu bakin aljihu. Sai gashi an samu wannan matsala. Ba za ta ce daga wajen malam matsalar ta fito ba, tunda shi yaron Tahir ne. Burin Tahir kuma shine burinsa. Bayan haka ma Aishi ya tabbatar mata cewa Tahir ya bar komai a hannunsa kafin ya dawo. Ya kuma gaya mata cewa duk abin da za ta yi kawai ta tuntuɓe shi. To ta yaya kuwa za a samu akasi ta wajensa? Sai dai idan daga ɓangaren sa'an ta Hajiyayye ne aka samu wanda ya ga laya har ya cire ta. Ita kaɗai ta girgiza kanta, don ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Idan har a gidan nan aka samu wanda ya ga layar, to tabbas zancen ba zai ɓoyi a yi shiru haka ba. A lokaci guda tunaninta ya karkata wani ɓangare, wani ɓangare da bata taɓa tunanin cewar ƙwaƙwalwarta tana da zurfin da za ta gano shi ba. Malo. Malo kaɗai ta shaida ma'ajiyar layana. A saninta bayan ita da mahaifiyarta babu wanda ya san hakan sai shi. To idan shi ne ya ɗauke fa? Idan har Malo ya ci amanar Tahir ya daina masa aiki ne fa? Wannan bai isa hujjar da za ta tseratar da kanta daga wajen Tahir ɗin ba? A cikin kwanakin da Safina za ta iya ƙirga da hannunta tun bayan da kalmar aure ta hau kanta, to abu guda ɗaya ne kawai ke biyo bayan kowane ƙirge. Baƙi. Baƙi ne babban abin da ta sani a wannan sabuwar rayuwar tata kamar ba gobe. ‘Yan uwan gwaggo ne da wanda ta sani da wanda ba ta iya tuna ke ta faman sintiri a gida. Wasu za su ce ba su samu zuwa biki ba, da yawa kuma suna ganin zuwansu kamar wata hanya ce ta kyautata wa gwaggon da irin alkhairin da suke samu daga wajenta. Da haka a kullum ba ta rasa baƙi masu zuwa daga rana zuwa yamma. Girki tun tana iya yi ta kaɗai har Ukti sai da ta dinga zuwa tana taya ta. Don koyaya ne idan mutum ya zo sai ta ji ta kasa barin sai zauna haka. Sai da gogo da kanta ta fahimci yadda bakin ke neman hana ta sakat, sannan ta dinga gaya duk wanda suka yi waya suka ce za su zo, cewar su dan bari sai an kwana biyu tukunna. Bayan haka kuma sauƙin da ta samu ɗaya ne, Aliyu bai fiye zaman gidan ba kwata-kwata. Ta fahimci ko hutun kwana 2 bai ɗauka ba a asibiti. Don washe garin ranar da ta kwana a gidan ne kawai suka wuni tare bai je ko ina ba. Amma kullum zai fita, sannan idan ya kira ta ta ce masa akwai mutane a gidan ma, sai kawai ya ce mata to ya wuce ɗaya gidansa, inda yake zaune a da. Don har yanzu ko kayansa ma bai gama kwashewa gaba ɗaya daga can ba. Kuma daga haka ba za ta gan shi ba sai dare. Sannan zai dawo da tarin ledojin sayayya da ta lura baya gajiya da yinta. Don kullum abin da zai shigo da shi daban ne, daga kayan abinci har na ciye-ciye. Wani lokacin ma sai ya shigo zai ce mata ya manta abu a mota ya koma ya ɗauko, ko kuma katan-katan ɗin robobin ruwansa na maya da ta lura babu inda suke zuwa nan da nan suke ƙarewa. Duk da ba wai ne yake gaba ɗaya a gidan ba, amma bata san adadin robobi nawa yake sha a kowace rana ba. Har sai da ta saba ko suna zaune idan ta tashi yin wani abin, to idan za ta dawo sai ta taho masa da ruwan. Ɗaya daga cikin ledar katifar gado ta samu a cikin sto ta fito da ita. Ta ajiye daga ƙofar bayan kicin kawai tana tara robobin a nan, saboda yadda nan da nan suke cika mata shara. Idan ta cire safiya, ta cire rana da kuma yamma, lokacin da duk ba ta rasa kanta tare da mutane, to za ta ce a wannan dare su ne mafi soyuwa a zuciyarta. Daga ta yi wanka ta sake kwalliyarta, ta fito amarya nan da kowa ke kiranta. So da yawa in dai Ukti ta zo to za ta taya ta su ƙara gyara gidan nan tas kafin ta tafi. Tana yin sallah magariba sai ta kunna turaren wutan nan na sirrin tsirrai incense da ta siya da kuɗinta bayan turarurrukan wutan da Anti Gumsu ta yi mata. Dan duk da su ma sun yi mata daɗi, amma haka kawai take jin ba su kai turarurrukan sirrin tsirrai da ta saba da su ba. Wannan ƙamshin da ta saba da duk wanda ya ji sai ya buɗe baki ya tambaye ta me aka saka haka. To a nan da komai yake sabo, idan ƙamshin ya haɗu da sabunta abubuwan sai ya dinga tada mata wani filin a zuciyarta. Ta ji kamar an sa soso da sabulu ne an wanke komai na rayuwarta ya dawo sabo dal. Haka za ta jiyo mutane tun daga waje suna santin ƙamshin nan da faɗin gidan amarya na musu maraba tun daga ƙofa.
Iskar gidan ma ta riga ta gama kama ƙamshin, don ko bata yi turaren ba sai ta ji babu wani bambanci a hancinta. A wajen Aliyu kuwa sai ta ji kamar ya ma kamata a ce ta saba da yadda yake jawo ta jikinsa yana yaba ƙamshin da ma na gidan zuwa yanzu. Amma duk sanda ya riƙe ta sai ta ji komai ya dawo sabo a cikin kanta. Sai ta ji ma kamar babu komai a tsakaninsu, kamar wannan lokacin da ta fara ganinsa ne kuma a ce ya riƙo ta a jikinsa. Da yadda zuciyarta ke buga a ƙirjinta, dukkanin tunaninta ya yanke, sai ta ji ko laifi suke aikata iyakar abin da za ta ji kenan. So da yawa kuma sai ta tsaya tunanin ko dai dan iya abin da ke tsakaninsu kenan. Dan a cikin waɗannan kwanakin bayan yadda yake rungume ta kala-kala, to babu wani abu kuma da ya fi haka. Da sanda wani abu sabo ya ƙoƙarin farawa ma, to zai yi sauri ya janye jikinsa ne ko ya yi wani abu da zai katse attention ɗinsu daga haka. Akwai wasu lokuta ma da za ta ga idanunsa sun canza, ta kasa gane yanayin fuskarsa. Ko ta tambaya zai ce mata kawai gajiya da ya ce take dawo masa. Ita bata taɓa ɗaukar tunanin wani abu ta saka a ranta ba. Allah ya sani ma daɗin zaman da suke a hakan take ji. Dan tana ganin babu abin da ta rasa. Sai ma ƙarin wasu abubuwan da suke cike gurbin da take jin kanta da gaske ita mata aure ce. To amma sai da Farida ta fara tsokananta duk lokacin da suka yi waya da wasu maganganu da ba ta ganewa. Dan tana biye mata tana dariya kawai, har dai Faridan ta fahimci da gaske ne, ba gane abin da take nufi take ba. Sai ta ce mata wai idan ta aiko mata da saƙo za su yi magana. Yau ta ranar da ta kira ta ta ce mata an kawo mata saƙon wai tun daga Katsina ne. Ta ce ta rubuta mata da adres ɗin gidan za ta ba mai delivery idan ya je tasha ya saka mata a mota, sai ya taho ya kawo mata. Ta yi ta yi ta gaya mata menene, ta ce sai an kawo kawai. Haka ta yi ta jira. Sai a yanzu bayan magariba sai ga sabuwar lamba ta kira ta. Ta ɗauka sai ta ji muryar namiji. Ya ce mata shine mai kawo saƙon, yana ƙofar gida mai fenti kaza. Ita bata taɓa fita ba, balle ta ƙare ƙofar gidan kallo. Amma dai ta fahimci gidan ne, don haka ta saka mayafinta ta leƙa ta karɓo wata ƙatuwar leda. Sai bayan ta dawo ma sannan ta tuna ya kamata ta kira Aliyun ta gaya masa za ta leƙa karɓar saƙo. Ita kaɗai ta yi murmushi tana ganin wani sabon abu da bata saba ba. Da haka ta tafi kicin ta sa wuƙa ta yayyanka salatif ɗin da aka nannaɗe leda da shi, sannan ta shiga fito da wasu abubuwa da bata gane inda suka dosa ba. Sai ta kira Farida. Tana jin sai yanzu aka kawo kuwa ta shiga mitar kenan, ita ba a kai mata nata tasha da wuri ba, Allah kaɗai ya san sai yaushe za ta samu. Da haka kuma ta shiga mata bayanin kayan ɗaya bayan ɗaya, tana faɗin kyansu da ingancinsu, don wai ita tunda ta yi aure da su take amfani. Sai da ta bari ta gama dukkanin bayaninta, sannan ta ce mata ita ba amfani take da irin magungunan ba, don wanda Anti Gumsu da Antajiye ma suka bata suna nan a ajiye. Sai da Faridan ta yi shiru na wani lokaci a cikin wayar, sannan ta ce ban gane ba. Kina nufin babu abin da kika taɓa amfani da shi tunda kika je gida? Ko wannan gumba ta cikin kayan naki da har ni ma na gutsura baki taɓa amfani da ita ba? To babu abin da ya taɓa shiga tsakaninku ne? Ta ɗan yi shiru kaɗan tana juya wata kwalba a hannunta, sannan ta ce gaskiya ba irin yadda kike tunani ba ne. Kamar yaya? Ta ɗan cije leɓanta sannan ta ce abin da kike tunani ɗin bai taɓa faruwa ba. Sai kawai ta ji Faridan ta ɗebo wani dogon salati, sannan ta ce Safina, ko dai ba shi da lafiya ne? Da mamaki a fuskarta ta ce wace irin rashin lafiya kuma? Maimakon ta bata amsa sai ta ci gaba da faɗin ni wallahi akwai wani abu dama da bai gama kwanciya a raina game da auren nan naku ba. Amma bari Muhammad ya dawo. Ko yaya ne insha Allahu zan ji wani abin. Kamar ba za ta sake magana ba sai kuma ta ce Farida ba fa wata matsala ba ce. Allah ya raba mu da matsala. A lokaci guda ta ji murya Aliyu a cikin kunnenta, kunnenta na dama wanda ba da shi take wayar ba. Hannayensa suka nemi ƙugunta suka zagaye, sannan ƙamshinsa ya cika hancinta ya mamaye ta fiye da yadda ya riƙe ta. Bayan zuciyarta da ta buga saboda tsoron shan mata ta daye, sai kuma zuciyarta ta yi kulikulin kubura ta faɗo daga wata sama mai nisa, tana leda abubuwan da ke gabanta. Ba shiri a lokaci guda ta ajiye robar da ke hannunta, ta katse kiran Faridan da ke ci gaba da bayanin da bata ji ba, sannan ta jiyo da sauri ta fuskance shi. Jiyowa ta sa ta sake shigewa jikinsa sosai, hannayensa suka tallafo ƙugunta daga baya. Ya Allah, you miss me this much? Muryarsa ta faɗa yana kallonta da murmushi. Sai ta shiga girgiza kanta gabanta na faɗuwa. Ka bani tsoro, ban san ka shigo ba. Ya sake wani murmushin. Ba da mota na dawo ba, kuma kina ta waya biki ji motsina ba. Sai ya kai idonsa kan ledar. Kayan me wannan? Ai bata san lokacin da ta sa hannunta ta dafe fuskarsa ba, ta jiyo da idanunsa kanta sannan ta ce ba komai, sannu da dawowa. Ya gyaɗa kansa sannan ya sake juyowa ya kalli leda. Me kike ɓoye min?
Ba wani abu ba ne, wallahi ba komai. Kawai saƙo ne aka kamun. Ya sake gyaɗa kansa yana juya ya kalli leda. Saƙon me? Komai namu yanzu ai ɗaya ne, ko kin manta? Ya faɗa yana ƙara riƙe ta a jikinsa, sannan ya miƙa hannunsa ɗaya kan ledar. Daidai lokacin da ba zato ba tsammani a karo na farko a rayuwarsa, ya ji ta furta sunansa tare da danƙe gaban rigarsa. Aliyu! A ai ba ta faɗa ba, wai aka ce ba ƙira me ya ci gawayi? Ta ina za ta fara faɗin me aka kawo a leda? Ta, lallai akwai didima. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.